Sallallahu alaihi wasallama sanda ya taso, haka Allah subhanahu wataala ya sifanta mana shi. Wajadaka dhallan fahada, wajadaka ailan fa aghna. Shi yasa ce fa amma al-yatima fala taqhar, wa amma sa'ila fala tanhar, wa amma bi ni'mati rabbika fahaddith. Ubangiji ya jassada wannan tarbiyar a cikin rayuwar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Ya tashi bai san kowa ba, ko in ce sai ya tashi ba tare da wani gata ba, saboda iyayensa ba su bar masa dukiya ba, kuma iyayensa ba masu sarauta ba. Amma Allah subhanahu wataala ya bashi abin da ya fi duk wata sarauta da ɗan adam ya taɓa yi a duniya. Ya bashi wadatar da tafi kowace irin wadata. Ya bashi wadatar zuci wacce ita ce sama da kowace wadata. Sannan ya bashi, shi yasa Allah sai ya rufe da wannan fa ammal yatima fala fa amma yatima fala taqhar. Kada ka nuna wa maraya fin ƙarfi dan kana ganin shi bai da ƙarfi, baka san me gaba Allah zai ji shi ba. Annabi ya taso maraya, amma gashi yadda ya zama, ya buwayi manya-manyan sarakuna na duniya, ya kafa abin da ba wani ɗan adam ya taɓa kafa shi tun lokacin da Allah ya yi duniya. Taɓa kafa wani abu da annabi ya kafa a bayan ƙasa ba, taɓa zuwa da irin abin da annabi ya zo da shi ba. Wanda ya tashi maraya yana yi wa mutanen Makka kiwo da ɗan wani abu da ɗan taro da sisi da za su bashi, amma sai gashi ya shigo Makka yana mai buɗe Makka ta koma duka ƙarƙashinsa. Saboda haka amma yatima fala taqhar, kar ka ga wani mai rauni a cikin rauninsa ka ce za ka wulaƙanta shi, baka san gaban mai Allah zai mai da shi ba. Ko ka ga wani yana neman taimako ka ci mutuncinsa, baka san me Allah zai gaba da shi ba. Kuma wannan ni'imar da kake kana ciki, to ka fito ka faɗi ni'imar da Allah ya maka, ka gode masa akan ta. Kada ka riƙa ganin dabarar ka ce, iyawar ka ce, ƙwarewar ka ce. Wannan darasi ne Allah subhanahu wataala ya jassada shi a cikin rayuwar ma'aiki sallallahu alaihi wa sallama. Saboda haka rayuwar duniya ba ta tsayuwa akan yanayi guda ɗaya, tana jujjuyawa ne. Kada wani yanayin da kake ciki ya hana ka tunanin cewa Allah subhanahu wataala zai kawo maka sauyi, in mara daɗi ne zaka samu mai kyau. Kada wani yanayi da kake ciki mai kyau ya sa maka gururi, sa maka ruɗu, ka riƙa ganin kamar ba wanda ya isa ya raba ka.